Wannan gida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga wannan gida da a gani, gida ne mai kyau. Nan za a gani ga duk location ɗinsa ne. Wannan ita ce babbar hanya inda mashin ɗina yake. Ga yana suna ta gyara na kwatar su. Suna ta gyara, za a gyara saboda ruwa. Ga gida mai kyau, gida ne ɗan ɗashe shi, gashi ya ginu. Gashi za mu shiga cikinsa, nan cikinsa ne. Gashi ga yadda gidan yake. Wannan shine gidan. Wannan shine gidan, gashi kamar yadda aka gani, gida ne mai kyan gaske. Ga toilet ɗinsa, wannan toilet ɗinsa shine nan na dirami. Ga toilet ɗin kamar yadda aka gani. Wannan kuma rijiya ce, ga nan ita ma. To za mu shigo falo, shi na fara mu ta falo. Gashi ga falo. Wannan duk shine falon wannan gida kamar yadda aka gani. Gashi nan da design ɗinsa, an yi design mai kyau. Gashi nan an yi design mai kyau. Wannan shine falo, ga falon sa nan, gashi nan. Ga ɗakuna nan kusa da falo ɗin. Nan akwai kitchen a nan. Wannan kitchen ɗin gidan ne. Gashi wajen dahuwa. Nan duk dahuwar da za a yi zai karɓe ta ƙwarai kuwa. Nan kuma ga ɗaki. Shine ake cewa master ko master bedroom. To gashi shi ma, gashi, gashi shi ma, gashi yawwa. Cikin kuma toilet ɗinsa shi ma komai an haɗa cikin gwargwado. Ga tile ɗinsa. Falo ma ɗan manta ban ɗauki nan ba ko ɗan ɗaukan adon shi nan rangaɗau. To a nan kuma ga ɗakuna, ga ɗaki guda ɗaya nan, ga toilet ɗinsa na tsakiya nan, ga ɗaya ɗakin. To za mu shiga wannan ɗaki. Ga wannan ɗaki shi ma yadda aka gani, gashi a nan tare da ventilation ɗinsa. Gashi ga ɗakin nan, gashi yadda aka gani, nan duk ɗakin ne nan. Gashi nan da ventilation ɗinsa ta taga. Ga kuma toilet ɗinsa na tsakiya. Toilet ɗinsu ne, za a sa toilet na zama za a.